Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Abin da Allah ya nufa na marubuciya Fatima Umar Kas, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Barkanmu da shigowa wannan wata mai alfarma, watan ibada, wato watan Ramadan. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairin da yake cikinsa, Allah kuma ya amshi ibadunmu. Zama Daɗi ya yi ba tare da ya ce ko Allah ya sauwaƙe ba, don shi daman ƙiris yake jira ya kori yaron. Yau kuma yana ganin ya samu dama, kuma gashi komai ya rushe. Fitowa Nusaiba ta zo tana yi mai sannu da zuwa. Lokaci ɗaya ya ji duk wani fushinsa ya gushe. Cikin sakin fuska yake amsa mata. Shi kanshi bai san wani irin so yake yi wa Nusaiban ba. Gashi dai ba ita kaɗai ya haifa ba, su uku ne. Amma duk cikinsu ya fi ƙaunarta. Ko don ita kaɗai ce a gaban shi yanzu. Tunda ya aurar da ta farkon, shi kuma namijin yana ƙasar waje. Ya kammala karatun shi amma har yanzu ya ƙi dawowa. A yanzu Nusaiba ce kawai a gaban shi, ita ma ta kammala karatunta. Hutawa kawai take yi a gida. Dan ta ce ba za ta yi aiki ba, kuma ba wanda ya ce sai ta yi. Samari ne dai har yanzu ta ƙi saurarar su, don ita zuciyarta mutum ɗaya tak take so, kuma shi take fatan ya zama mijinta na har abada. Shi kuwa Daɗi, rashin kula samarin nata ma daɗi ya mai, don duk masu zuwa wajenta bai ga mai arzikin da ya kai ya bashi ita ba. Sai yanzu so yake ya sama mata shi yanzu so yake ya sama mata shahararren mai kuɗi ya haɗa ta da shi, don ya ce ba zai aurar da ita ga wanda suke daidai a kuɗi ba, sai dai wanda ya fi shi ta ko'ina. Ni kam na ce anya ko Daɗi baka ɗauka da zafi ba. A can kuwa Sauban yana shiga gidan ya tarar da mahaifin shi zaune a tabarma yana shan ruwa. Shi ma zama ya yi sannan ya ƙara yi mai sannu da dawowa. Ya sunkuyar da kai. Amsawa mahaifin nashi ya yi sannan ya dube shi bayan ya ajiye ruwan ya rufe ya ce, "Sauban, wace yarinya ce na ganka tare da ita? A ina take? Sannan menene haɗinka da ita?" Kanshi ya ɗan sosawa sannan ya ce, "Baba, yarinyar da nake aiki a gidansu ce." "To ya aka yi na gan ku a nan kuma?" "Baba, dama zuwa ta yi ta gaida Umma, don ta ce tana so ta zo ta ganta shi ne muka zo." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya juya gurin Umma Aisha ya ce, "Haka ne abin da ya ce?" "Iya haka ne malam. Nan suka zo ta gaida ni, yarinya tana da hankali ga nutsuwa, kuma ba ruwanta, ka ga har kuɗi ta bani da za su tafi. Na ce ba zan amsa ba amma yarinyar ta dage sai da na amsa. Kuɗin ta ɗauko ta bashi, amsa ya yi, amma ganin yawan kuɗin ne ya sa ya ce, "Ban so kika amshi kuɗin nan ba saboda ba na son raini ya shiga tsakaninmu da su. Amma yanzu tunda ta riga ta tafi shi kenan. Amma nan gaba duk magiyar da za ta yi miki kada ki amshi abinta don mu tsira da mutuncinmu." "Shi kenan malam, insha Allahu za a yi yadda ka ce. To yanzu ya kake ganin za a yi da kuɗin?" Ta tambaye shi. Girgiza kanshi ya yi sannan ya ce, "Ni kam ba na buƙatar su, ba zan ci ko biyar a ciki ba. Ku yi amfani da shi kawai." Ta riga ta fuskanci baya so ta amshi. Ta riga ta fuskanci bai so ta amshi kuɗin ba, amma ya za ta yi da yarinyar? Cewa ta yi, "Ka ga Sauban, ka amshi kuɗin nan ka maida mata gobe, don ni ma babu abin da zan yi da su." Da sauri ya ɗago jin abin da ta ce, shi yanzu in ya karɓi kuɗin ta ya zai maida mata? Wa zai ba wa ya kai mata? Ya san maida kuɗin nan zai iya jawo musu matsala idan har aka fuskanci kyautar kuɗin ta bashi. Yana shirin magana ya ji mahaifin shi na faɗin, "A'a Aisha, ya za ki ce a maida mata kuɗin kuma? Ni ba wai laifinki na gani ba. Na san ke ma irin zuciyar mu ɗaya, ba ki da son abin duniya. Kawai dai na kun fi ni buƙatar kuɗin ne. Gwara ki riƙe a hannunki saboda hidimar gida. Kin ga dai yadda sana'ar tamu take. Gashi kuma bai riga ya ɗau albashi ba kuma kina son zuwa ƙauye. Don haka kawai ki riƙe kuɗin a wajenki, babu matsala." Ita ma ta ɗan ji sanyi a ranta jin maganganun nashi. Don haka ta ce, "Shi kenan malam, amma sai dai in raba biyu in baka rabi ka yi wani abin da shi. In ba haka ba kuwa sai dai a maida kuɗin." "Shi kenan na amsa, amma ki ajiye a gurinki, in na tashi amsa zan amsa." Amsawa ta yi sannan suka ƙirga kuɗin, 100,000 ne cif. Nashi ta ware mishi sannan ta raba nata biyu ta miƙa wa Sauban. Girgiza kanshi ya yi sannan ya ce, "Umma, ki riƙe duka, ni ma na kusa ɗaukar albashi. Kuma ina son in ɗauka za mu yi shawarar abin da zan yi da kuɗin. Kuma kin ga kayan da ta shigo da su ɗazu ta ce nawa ne ni. Ni ta saiwa, kuma gaskiya ban san ni za ta saiwa kayan ba fa tun farko, ba zan bari ta sayi kayan ba. Amma yanzu ma ba zan saka ba, zan maida mata da su."
Mahaifin nashi ne ya ce, "A'a, kar ka maida mata tunda ita ta yi niyya kuma ba roƙa kai ba. Na haka ka sa kayan, don in baka sa ba, ba za ta ji daɗi ba saboda ta yi asarar kuɗinta." Tom shi kenan Baba, mun gode. Kallon shi ya maida kan Umma ya ce, "Yanzu yaushe za ki tafi?" A satin nan dai insha Allahu zan je saboda na ga Inna Shafa sai waya take yi yaushe zan zo. Gwara in je in ji kiran da take min. Malam Usman ne ya ce, "To ai ni ina ganin ki tafi goben kamar yadda kika tsara tunda kin ce suna ta waya." Shikenan to Malam, Allah ya kai mu goben. Bari in je in ɗan yi shirin tafiyar, duk da dai kwana 2 ko 3 zan yi in dawo. Tashi dai ta shige ɗaki ta adana kuɗin sannan ta fara ɗan kinkimtsawa. Nan ta bar su suna ɗan taɓa fira. Nan mahaifin nashi ke faɗin ya tashi goben da wuri ya raka ta tasha kafin ya wuce gun aikin shi. Amsawa yi sannan ya miƙe don yin alwala don ya ji an fara kiran sallah. Shi ma mahaifin nashi alwala ya yi sannan suka nufi masallaci. Bayan sun dawo abinci suka ci sannan suka ci gaba da fira. Sai da suka yi isha'i sannan Sauban ya nufi ɗakin shi. Yana shiga ya tarar da kayan ɗazu a ninke a kan katifar shi. Daga kayan ya dinga yi yana dubawa. Hakika kayan sun yi mai kyau sosai. Dan ya ware wani blue ɗin jeans da rigar shi white, sun yi matuƙar yi mishi kyau kayan. Shi yasa ya ware su da niyyar gobe zai saka su. Dan ya ci gaba da ganin kayan, kwashe su yayi sannan ya zuba a durowar shi. Ya kwanta don ya huta. Ba jimawa kuwa barci ya ɗauke shi. Kiran sallar farko ya tashi. Banɗaki ya shiga ya watsa ruwa sannan ya ɗauro alwala ya fito. Shiryawa ya fara yi, kayan ya saka sannan ya ɗauko wani blue ɗin agogo. An zagaye shi da fari ya ɗaura. Sumar shi da ke kwance ya ƙara gyarawa da abin taje kai. Sannan ya ƙara kwantar da sajen da ya yi wa fuskar shi ƙawanya. Masha Allah, sosai kayan suka amshi jikin shi. Ya yi kyau sosai. Kasancewar shi kyakkyawan matashi don fari ne shi tas. Ga kyakkyawan idanuwa da kyawun leɓɓa. Ga dogon hanci sai kwantaccen gashin kanshi da sajen shi da ya ƙara wa fuskar shi kyau. Don ma yanzu wahala ta sa ya fara yin duhu ba kamar baya ba. Amma dai kyawun shi har yanzu yana nan. Shi kanshi sai da ya saka kayan tukunna ya ƙara ganin kyansu. Amma yana ganin kamar matsayin shi bai kai ya saka kaya masu tsada haka ba. Don ya tabbatar kuɗin kayan ya kusa albashin shi. Maganar da mahaifin shi ke yi ne ya sanya shi saurin saka takalmin shi sannan ya fita. Masallaci suka nufa inda bayan sun fito suka dawo gidan tare. Dan ya tarar Umman ta gama shiryawa, don haka sallama suka yi wa Malam Usman ɗin suka tafi. Sun ci sa'a suna fitowa suka samu a daidaita sahu, hawa suka yi ya kai su har tasha. Sai da ya sanya Umman a mota sannan ya tsaya don ya ga tashin su. Nan ta ce ya tafi kawai kar ya makara. Amma ya ce ya fi son ya ga tafiyar ta tukunna. Ai kuwa kasancewar ƙaramar mota ce mutum huɗu take ci, kafin ƙarfe 7 sun tashi. Sai da ya ga tafiyar tasa ne ya juya ya tafi bayan ya ce ta gaida su Inna da Maryam. Sai da sanda ya isa gidan har 7 ta wuce. Zama ya yi kusa da mai gadin sa ne ya ba shi hannu suna gaisawa. Sai washe baki yake yi sannan ya ce, "Wow abokina, ka yi kyau sosai kamar ba kai ba. Dama kai mai kyau ne." Murmushi kawai ya yi sannan ya ce ya gode. Ko minti 5 bai yi da zama ba sai ga daɗin ya fito. Dukkansu ne suka rako shi. Tun daga nesa ta hango shi, "Wow" ta furta a hankali. Kasancewar ba ta da murya sosai, muryarta a ɗan dashe take. Amma kuma yawanci mutane suna son maganarta. Daɗi ta ji ganin ya zo, gashi kuma har ya saka kayan kuma sun yi mai kyau sosai fiye da yadda ta yi da su. Daman kwana ta cikin zulumi kar ya ƙi dawowa, amma gashi ya dawo kamar yadda ya mata alƙawari. Shi kuwa tasowa yana gaida su cike da ladabi. Amma maimakon daɗin ya amsa sai cewa ya kai, "Waɗannan kayan fa ina ka same su, wa ya baka su? Dan na san albashinka bai kai ka sayi waɗannan kayan da 'ya'yan masu kuɗi ke sakawa ba. Kai yanzu in ba kai kanka inda Allah bai kai ka ba, menene na saka kayan nan ka zo aiki da su kamar wani ɗan masu gida? Kar ka manta fa kai direba ne mai wankin mota da ba fulawa ruwa. Sannan babanka ba kowa ba ne face mai sayar da kayan miya a kasuwa. Amma har ka iya sayan waɗannan kayan ka saka a jikinka? To tunda albashin ya yi maka yawa har kaya masu tsada kake siya, to sai a rage kashi 2 cikin 5 na yadda ake biyan ka. Ko ba haka ba Hajiya?" Ya faɗa yana kallon Momi. Taɓe baki ta ita ma tana bin Sauban ɗin da kallo da ya sunkuyar da kanshi. Ta ce, "Ni yanzu me zan ce? Yadda ka ce hakan za a yi yanzu tunda ya riga ya saka shi. Tunda ya riga ya saka shi kenan. Amma nan gaba Kar ya ƙara zuwa aiki da waɗannan kayan. Ku tafi kawai ya kai ka ya dawo saboda ni ma zan fita yau ɗin. Buɗe motar ya shiga fuskar na a turɓune, dan shi in ka ga fara'ar shi to momi ko sai ban shi yake tare. Dan shi duk wani na ƙasan shi baya jin daɗin shi. Yawanci mutane sun mai shaidar wulaƙanci. Shi kuwa Sauban jiki a sanye ya tashi ya tashi motar suka tafi. Ita kuwa Nusaiba zumbura baki ta yi sannan ta juya ta shiga ciki ta bar momi a gurin. Ita kuwa ko a jikinta ta juya ta nufi ɗakin ta don shiryawa. Da Nusaiban bata yi niyyar binta gidan Hajiya Bilkisu ba, amma sai ta yanke hukuncin binta ko za ta samu damar ba shi haƙuri. Shigewa wanka ta yi ta ma don ta shirya. Sai da ya kai Daɗi ya ɗau jakar shi ya shiga mai da ita kamar yadda ya saba. Sannan ya fito ya koma motar ya tashe ta don komawa. Tun a hanya sai abin da zai karya, inda bayan ya isa gida ya zauna nan kusa da soja. Bismillah ya mai amma ya ce shi ya karya. Hakan ne ya sa shi ya fara ci. Bayan ya gama tashi ya fara aikin shi kafin su fito. Ita momin tana shirin fitowa ta ga Nusaiban ta shigo cikin shiri. Cike da mamaki ta ce, "A'a, ina kuma zaki? Momi, binki zan yi mana." Ta faɗa tana turo baki don har yanzu haushin abin da suka yi wa Sauban ɗin take ji. Murmushi momin ta sannan ta ce, "Shikenan sai ban daɗi mu je to ki raka ni. Sai na fi jin daɗin fitar ma." Juyawa ta yi ta fita ba tare ta ce ƙala ba. Ban bayan ta momin ta suka fita, shi kuwa ganin sun fito ya sa ya ajiye ban ruwa ya taho don ya kai su, in ya dawo ya ƙarasa. Shi ya buɗe musu motar suka shiga baya dukkansu. Sannan ya shiga gaba ya tayar da motar suka tafi. A wani haɗaɗɗen kuma katafaren gida ya faka motar, gaskiya gidan fa ya haɗu iya haɗuwa don har ya fi na su Nusaiban. Momi ce ta fara fita ganin aminiyar tata ta fito don tarbar ta. Tana zuwa suka rungume juna sannan suka nufi ciki ba tare da ta bi ta kan Sauban ɗin ba. Haka ne ya ba wa Nusaiban damar yi mai magana. "Don Allah ya Sauban, ka yi haƙuri da abin da su Daɗi suka yi maka." Ɗan murmushi ya sannan ya ce, "Nusaiba kenan. Ni kan ban san ma abin, ni ban ma sa abin a raina ba. Kin san duk wanda ke ƙarƙashin wani dole ne sai ya yi haƙuri. Ba komai, na gode da kulawa." Tana shirin ƙara magana ta hango Hanal ta fito, da alama ita ta zo tara. Buɗe murfin motar ta ta fito tana faɗin, "Yaya Sauban, sai an jima, Allah ya tsare hanya." Da Amin ya amsa daidai lokacin Hanal ta ƙaraso gurin. Hanal, Hanal a ji ƙamshi. Tana zuwa suka rungume juna, da gani sun yi farin cikin ganin juna. Shi kuwa kasa jan motar ya tsaya kallonta. Yadda take ta fara'a, ganin farin cikin da ke fuskarta ne ya sanya shi ya ji shi ma farin ciki ya mamaye mai zuciya. Gaida shin da Hanal ke yi ne ya sa ya maida hankalin shi kanta yana amsawa. Inda daga nan ya ja motar ya tafi, yana fita motar Abban Hanal ta danno kai cikin gidan. Yana shigowa idanun shi suka yi tozali da santaleliyar yarinyar da ke tsaye tare da 'yar shi. Tana ta sakin murmushi. Ga wushiyarta ta bayyana sai dimple ɗinta da suka loɓa dukkansu. Ai sandarewa ya a gurin ya kasa ƙarasawa ciki da motar, gabaki ɗaya ta ɗauke hankalin shi. Ta cikin motar yake ƙare mata kallo, tabbas ta yi ta ko'ina. Ita kuwa ko jin motsin shigowa da motar ba su ji ba. Dan Sauban na fita Hanal ta juya gurin Nusaiban tana faɗin, "Wow my sister, wannan handsome guy ɗin fa yayanki ne?" Fara'ar fuskar ta ce ta ƙaru. Nan ta ce, "A'a, ba yayana ba ne, mijin da zan aura ne. Na iya zaɓe ko? Dan Allah da gaske kike sister? Ai kam guy ya haɗin ba ƙarya. A ina yake? Kin ga zo mu ƙarasa ciki, magana ba za ta yiwu a nan ba." Jerawa suka yi suka shige ciki. Shi kuwa sai da ya ga shigar su sannan ya sauke ajiyar zuciya ya kashe motar. Ya nufi cikin gidan. A falo ya tarar da Umman Hanal ɗin tare da baƙuwa suna ta shan fira. Shigowar shi ce ta katse su. Tashi Umman ta ta karɓi jakar tana mai sannu da zuwa. Ita ma momi sannu ta mai. Amsawa ya sannan ya nufi ɗakin shi. Cewa momin ta yi tana zuwa sannan ta bi bayan shi. Suna shiga ta ƙara yi mai sannu. Amma maimakon ya amsa sai cewa yi, "Baƙuwa kika yi yau a gidan?" "I wallahi, ƙawata ce ta kawo min ziyara tare da yarinyarta. Ina jin ka san mai gidan nata ma. Alhaji Yakub, unguwar da muka taso muka dawo nan. Ai a nan suke." Da sauri ya ce, "Wai Alhaji Yakub dai da na sani?" "I shi ba. Ai na san shi, muna gaisawa in mun haɗu kenan. Suna unguwar har yanzu?" "Eh, suna nan a unguwar. Lallai abu ya yi kyau, komai zai zo da sauƙi." Kallon shi ta sannan ta ce, "Ban gane ba, me ya faru?" "A'a, ba komai. Je ki kawo min abinci. Dan sai na ci ma zan yi wanka." Ya wayance.
Ita kuwa ba tare da ta kawo komai a ranta ba ta juya don kawo mai abinci. Tabbas da zafi-zafi ake dukan ƙarfe, ba zan taɓa bari na yi asarar wannan kyakkyawar halittar ba. Da haka a gobe zan je na same shi mu yi magana. A can kuwa sai bayan la'asar sannan Umma ta isa garin ɗan Kanjiba, duk da sammakon da ta yi don garin akwai nisa. Mashin ta tara ya kai ta har ƙofar gida. Tana shirin zaro kuɗi a jakarta ta bashi sai ga wata matashiyar yarinya ta fallo da uban gudu. Tana zuwa ta riƙunƙume Umma tana faɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.